In ya shiga cikin daula, Imamu Malik yana da wata magana mai kyau. Ya ce duk ranar da ka ga malaminka a cikin siyasa ko masarauta ana damawa da shi, Imamu Malik ya ce ka cire ran zai gaya maka gaskiya. Ya ce yana ganin gaskiya, wallahi bai isa i faɗe ta ba. Saboda mai shi ma ya zama mafiya. Sai dai a ce Allah ya ji kansa ko Allah ya farfaɗo da shi ya dawo da shi. Kuma ba duka ɗan adam ba ne zai sami giyar mulki ya yoribas. Ya riga ya shiga, wallahi yanzu sai dai ya fara harin abin da ya fi nan. Mu nan da kake ganin mu, wallahi ba muna faɗa ba ne don kushe kowa. To me kowan zai mana, me zai bamu wanda Allah bai mana ba? Ka fahimta? Ba wani abu da zaka ce wai me muke buƙata. Wallahi mu a matsayin mu a yanzu alhamdulillah. Kuma ɗan adam baya roƙon Allah da wasa, to bari mu roƙi Allah kowa ya ji. Allah muna tawassali da kai, karka taba canja zuciyarmu daga yanda muke ji. Ai mai canja zuciyar ba shi ba ne Allah. Ka ɗauko duk malaman da suka shiga siyasa, siyasa ta yi awar ruwa da su. Duk malamin da ka san ya shiga siyasa sai da siyasa ta yi tafiyar ruwa da shi, sai ɗaiɗai. Mu kuma babban baƙin cikinmu shine malamin da Allah ya yi wa baiwar Ƙur'ani da hadisi da sunna ya zama duniya yanzu tana gara shi, ya koma hannun ƙazamai, matsayinsa da ƙimarsa ta wuce nan. To amma wani yanzu yana nan yana gefe sai ya ce ai wannan malamin hassada kawai yake yi. To hassadan me? Ka ganin nan da ƙibata a mulmule, gani ɗan fari kyakkyawa, sannan ko da kai hasidin ne iza hasada, yanda muryata take gunji ka san a ƙoshe nake. To wa zan waki yunwa? Kuma tun da ka san a mota nake yawo, kuma riga in canja in na so in sa farin tufafi tsawon shekara guda 12 nake so sawa a ɗinkan. To da Allah ka gaya min hasadar wa zan wa wani? Wallahi ko Buhari bai fi ni kyau ba. Sannan ga Ƙur'ani ga sunna, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Dan Allah menene abin hasada? Kuɗin? Ina fatan ka fahimta. Abinci fa yau da wanda ya ci ɗan wake, da wanda ya ci alala, da wanda ya ci tuwo, da wanda ya ci shinkafa da miya da nama da salad, kowanne in bai gaya maka ba ba za ka gane ba. Kuma yanzu dan Allah yaushe abin da za a ci abu kai zama abin alfahari? Ai tabewa al'ummar ta zo. Annabi ya murru hilalun wa hilalun wa hilal, wata zai zo ya wuce ya wuce thalathatu ahilla, sai a wata na ukun ne a farkonsa annabi yake samun abin da za a dafa a gidansa. Duk duniya an yi kamar manzon Allah, amma Allah ya ɗanɗana masa yunwa. Kai ka san akwai abin da Allah yake nufi da shi. Mu kuma wannan ittifaƙin malamai ne, ka je ka duba ka gani, in dai malami sahihi ne, ba abin da yake bakin ciki kamar a ce masa malami ya taɓi, ko ya zo gabar da ba zai iya faɗar gaskiyar da ya saba faɗa ba. Don me za mu yi adawa? Idan Allah ya sa kowane malami ya gane wannan jirwayen da shi ake, ya faɗi, ya zo ya duba, ya koma ya karanta nassoshin da da shi ne ya karanta wa mutane yana matsayin da muke kai a yanzu, sai ya gane cewa fa yana kan kuskure, ya yi tanazuli, al'amuran sun dagwalgwale sun lalace. Babban burinmu mu shiga ina? Aljanna, ba duniya bace ba. Annabi dab da zai bar duniya, alkawari nawa Allah ya masa? Za mu baka ka dawwama a ciki in kana santa, za mu baka dukiya, za ka dawwama cikin sahabbanka, za mu yi maka kaza. Amma mai manzo Allah ya ce waddarul akhiratu khairul laka minal. Sai manzo Allah da ya karanta muraja'ar wannan ayar sai ya ce wa Allah bal rafiqi a'la, in koma wajen Allah yafi. Wani basarake ne ya turo Imam Malik kuɗi masu yawa. Ana kawo Imam Malik wannan kuɗin sai ya ce a ajiye su kar a taɓa. Wani ya ce masa ya Imam, bisa ba za a taɓa wannan kuɗin ba? Ya ce ai akwai buƙata a kansu za ta zo, kar a kokwance da kansu. A kwana a tashi kawai sai wannan basarake sai turo a gaya Imam Malik ya haɗa kayansa, muna ba shi umarni ya bar Madina ya koma gari kaza da karantarwa. Imam Malik ya ce ina jakar kuɗin nan? Aka ce ga ta, ce a ɗauko ta a yanda take a kai masa, a ce ba zan je ba. Madinatu khairul lahum, Madina ta ba alkhairi da inda za su tura mu, law kanu ya alamun, ina ma sun san haka.
Imamu Malik ya ce, dama na gaya muku, duk sanda wani mai mulki ko ya kira ka ya baka wani appointment ko kuɗi, wallahi akwai buƙata a kai. Yana tsoron ka ne ko wani harshen ka, sai ya maka tallan hanyar da zai rusa da.